Wannan yana tambaya cewa jiya a karatun da muka yi na Gwallaga ya ji mun yi magana akan lalura da zai iya sa a halatta wa mutum haram. Sai ce zai iya shiga wata wato yanayi na tsanani da zai iya sa ya sai da ƙodarsa saboda ya samu ya biya basussuka da kuma abubuwan da yake kansa. A'a, ba za ka yi haka ba, kuma bai halatta ba. Idan kun fahimci karatun nan, mun faɗi ɗaya daga cikin dawabit na yadda ake aiki da lalura, shine ya zama kada ka yi wannan aikin na haram ɗin sakamakon lalura, matuƙar ita lalurar da kake so ka kauce mata tana daidai da irin abin da za ka aikata ne, girman su ɗaya ko kuma ma ta fi ta girma. Don haka ita lalura da bukatun mutane suna da mataki-mataki ne. Da muka zo jera ad-daruriyatul khams, ba mun jera addini shine farko ba, sai me? Sai rai, sai me? Sai hankali, sai me? Sai kuma mutunci, sai dukiya misali. Waɗannan abubuwa da muka jera su, da rai da dukiya, wanne ne yake sama da wani? Akwai saɓani akan wannan? Babu saɓani. To, rai zai iya sayan dukiya, amma dukiya za ta iya sayan rai ne? To idan mutum ya ɗauki ƙodarsa ko wani ɓangare a jikinsa, wannan yana da alaƙa da me? Da rai. Sai ya sayar ya samu kuɗi wata buƙata, kenan ya ɗauki rai ne ya sayi dukiya. Ina nufi ya sayar da rai ne don ya samo dukiya, wannan kuma ba daidai ba ne, haka baya halatta. Ana fahimta da kyau? Asali ma kowace gaba a jikinka ba taka ba ce, amana ce, don haka ba a sayarwa, haramun ne. Ko da ana buƙatar ƙoda na dole za a yi wani don a ceci rai, sai dai ka bashi kyauta. Ai kai naka saya ka yi, abin da aka saya shi ake iya sayarwa, amma abin da ba sayansa ake yi ba to ba zai yi kuma a sai da shi ba. Duk ɓangare na gangan jikinka haƙƙi ne da Allah ya ajiye a jikinka, Allah ne ya ajiye, alam naj'al lahu ainai wa lisanan wa shafa. Don haka tunda Allah ne ya ajiye maka, zai zo ya tambayi kayansa, ba za ka zo ka sayar ba. Kamar yadda kai ba za ka ɓannatar ka sa abin da zai sa ya lalace a banza ba, haka ba za ka iya sayarwa ba. Saboda wannan musibar ce lokacin da iPhone ta fito, aka samu waɗansu matasa a wasu ƙasashe suka rinƙa sai da ƙodarsu suna sayan iPhone saboda rashin hankali. Wai an ce za ka iya rayuwa da ɗaya, sai zama ƙoda ɗaya iPhone ɗaya, ai an yi balance. Wannan ƙarshen rashin hankali ke. Ƙarshen rashin hankali ke. Don haka baya halatta ko menene musibar da ka shiga ka sai da wani ɓangare na jikinka, kai daidai ka sai da jinin jikinka ma a ja. Kuna fahimta? Baya halatta. Jini ma ai ba na sayarwa ba ne, ba a sayarwa. Ko da dalili ya sa za ka ba da jini, to sai dai ka ba da jini kyauta, amma ba za ka sayar da jinin ba. Ko kwabo ka karɓa akan wani abu na gangan jikinka ko abin da aka cire a jikinka, ka yi abin da bai halatta ba. Ina fata ana gane, ana fahimtar wannan. Don haka kar ka ma ka gwada wannan, ka je ka nemi hanyar da Allah zai sa ka samu, kuma ka dogara ga Allah, Allah zai biya maka. Wannan kuma ya ce yana tambaya ne akan idan mutum ya zo yin addu'a, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari, wanne ya kamata mutum ya nemi kamun kafa da shi a wajen Allah? Duka biyu. Za ka yi istighfari saboda Allah yana so in za ka nemi wani abu a wurinsa ka ce ka tuba. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Sai ka ce Allah ka gafarta mun, sai ka ce ni kuma Allah ka ban kaza. Haka ba a so ka zo kawai gaban Allah kamar kai dama wani tsarkakike ne ka ce a baka, a'a, sai ka nuna kai baka da komi, sai ka ce to Allah ya baka.
Sai ka nuna kai mai laifi ne, sai ka ce Allah ya baka, sai Allah ya tabbatar da kai makaskanci ne kake nema, to sai isa tasa sai ta sa a baka. Amma ka nuna kai dama tsarkakeke ne, to me zaka nema kuma a wurinsa? Haka kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma nema wa kanka fada ne, nema wa kanka matsayi ne, saboda albarkar da ke cikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkar da take cikin wa barik ala Muhammad, Allah ka ƙara yawaita albarka ga Muhammadu, ka ba barakta ala Ibrahim. To wannan albarkar da ta yawaita akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana neman Allah Maɗaukakin sarki kai ma wato albarkacinta Allah Maɗaukakin sarki ya maka abu kaza da abu kaza da abu kaza. Ina fata ana fahimta da kyau. Haka sai mutum ya haɗa duka biyu insha Allah. Wannan yake cewa kamar yadda muka yi magana akan Abu Musa al-Ash'ari da Abu Darda, shin ya halatta mahaddatan Qur'ani su zauna sai su yi karatun Alƙur'ani tare da sauti guda? A'a, wannan bid'a ce, kamar yadda Sheikh Bakar Ibn Abi Zaid ya faɗa a cikin littafin da ya rubuta akan bid'o'in ƙira'ar Alƙur'ani. Ba a samu sahabbai suna yin haka ba. Mu zauna kawai mu yi tilawan Ƙur'ani amma tare da murya ɗaya da niyyar neman lada, ba a wannan. Idan wani yana yi sai dai wani ya saurara. Ana iya yi da sauti ɗaya ne kaɗai idan ana matsayin makoya ne. Malami ya faɗa, almajirai su amsa, nan za su iya amsawa tare. Amma da niyyar neman lada, kowa sai dai ya nasa. Saboda Alƙur'ani zikiri ne, kuma zikiri ba a yin sa da lafazi ɗaya tare da jama'a. Inda ana yin haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar haka suke zama sai su yi tare. Kuma ana buɗe wannan ƙofar, to da irin haka ne bid'a take shigowa ta zo ta yi nisa, har mutum ya zo ya ce zai shimfiɗa kyalle, Annabi zai zauna a wurin. Shi annabin da lokacin da yake nan tun ba a sa kyallen, shi suna yi tare da wasu ne. Haka bidiyoyi ne wanda a musulunci ba a buɗe ƙofar ko ɗaya, ballantana kana buɗe ƙofar ɗaya to kuma ba za a tsaya a nan ba, za a yi ta tafiya ne. Saboda iya bid'a ba ta da iyaka, shari'a ita ce take da iyaka, akwai inda ta tsaya. Waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Haka idan kuna so ku samu ladan karatun Qur'ani, sai wannan yana yi, wannan yana sauraro, kamar da ake yin tsarin musaffa. Wannan babu laifi, wannan yayi, sauran suna sauraro, sai ɗaya wannan ya kama, sai wannan ya kama, shikenan su yi ta karatu su. Wannan duka ya halatta. Amma ku ce za ku yi da lafazi ɗaya tare, waye zai fahimci wani? Ana so ne in wani yana yi, kai kuma ka riƙa ji, sai ka samu ladan sauraro. Wanda yake karanta kuma yana ladan karanta, duka biyu kuma akwai lada. Allah ce faqra'u, wannan kuma wa idza quri'a alqur'anu fastami'u. To in kuna yi tare kuma wanda aka yi? Kun gane? Kai baka karanta wani ya ji ba, kuma kai baka ji wani yana karantawa ba. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke karatu da Jibrilu, Allah ya hana shi ya rinka sa baki tare. Lokacin da Jibrilu yake saukar masa da, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bi. Sai Allah ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Abinda zaka yi shine fa idza qara'nahu fattabi'u, sai mun gama karanta kai kuma sai ka zo ka bi daga baya ka karanta, amma kar ka yi tare da shi. Shine ma'anan wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Amma an samu kamar yadda muka ce na shi Abu Musa da sauran malaman Qur'ani duka, shi yakan sa ne sai ya ce dukan masallaci nan kowa ya koyi Qur'ani. To in aka idar da sallah sai wayoyo sai ya ce sahun gaba, sai ya karanta aya su amsa, ya karanta su sai ya je sahu na gaba. Haka haka zai yi ta yi har sai kowa ya iya kafin a tashi. In ka ce kowa da kowa ba za ka gane waye yayi daidai waye ya kuskure ba. To wannan babu laifi idan yara ne ko manya masu koyo. Sannan yana tambaya akan haƙƙin baffanai, haƙƙin baffaninsa, shin suna da haƙƙi na cewa za su iya umarni ko su hana ka wani abu?
Eh, za su iya mana. Ai baffa yana matsayin uba. Kai dai bai kai darajar uba ba, amma yana iya zama matsayin uba. Haka idan babbanka ya hana ka, kamar babanka ya hana ka ne. Idan baka girmama ɗan uwan babanka ba, za ka girmama baban ne? Saboda shi ma baban naka yana girmama ɗan uwansa. Rena ɗan uwan babanka rena babanka ne, rena abokin babanka ma rena babanka ne, balle ɗan uwansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani dangane da Annabi Yaqub da shi da ‘ya'yansa, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Isma'ila wa Ishaq. Yace za mu bauta wa Ubangijinka kuma Ubangijin iyayenka. Iyayenka sai ce iyayenka nan Ibrahim, kaga kakansa ne ai Ibrahim ba babansa ba ne, ashe kaka ma uba ne. Wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Iyayenka Isma'ilu da Ishaqa. Isma'ilu ubansa ne? Isma'ilu babbansa ne ai, Ishaqa kuma babansa. Sai ce za mu bauta wa iyayenka da waɗannan. Don haka da wannan hadisi da wannan ayar ya nuna kaka uba ne, baffa ma uba ne. Tunda ya kira su da sunan ubanninka, sai ya fara daga kakansa, sannan ya faɗi babban kafin ma ya faɗi shi asalin babansa, sannan ya ce da abin nan dukansu a matsayin ubanni. Amma dukkan umarninsu da su da uban duka sai ya zama fi ghairi ma'asiyatillah, ba abin da za a saba wa Allah ba. Duk abin da za a saba wa Allah fala sam'a wala ta'a, ba za a yi biyayya wa kowa ba sai dai a yi biyayya wa Allah. Amma ka sani duk wanda ya umarce ka da wani abu da ya saba wa Allah cikin iyaye, an ce kawai kar ka musu biyayya ne, amma ba a ce ka zage su ba. An ce kar ka musu biyayya ne, amma ba a ce ka musu rashin kunya ba. Ba zan yin ba saboda ya saba wa Allah, a ba haka Allah ya ce ba. Fala tu kawai kar ka yi. In ya zo magana ce a yi haƙuri, Allah ne ya hana. A yi haƙuri baba, baba ka yafe ni wallahi Allah ne ya hana. Shikenan. Amma ka ce ba zan yi ba, kai baka bi Allah ba, kawai ba za bi ka ba. Ko Annabi Ibrahimu da babansa kafiri ne, ko baban ya ce sai ya kashe shi ma, amma ba haka yake masa magana ba. Baban ne shugaban arna, kuma shi yake cewa ma la illam tantahi la arjumannaka, amma cewa da ya salamun alaika, yana sallama wa babansa kuma baban arne ne. Sai masa aminci ya tabbata gare ka baba, ba ya haƙuri baba ka yafe ni. Haka ake a rabu da iyaye lafiya ko da suna arna, ballantana babanka musulmi. Wannan ina faɗa ne saboda wasu daga cikin ku wallahi daga sun fara ɗan sa gemu sun ɗan gale wando, shikenan iyayensu kuma sun zama banza. Ai babana yana aske gemu, baba kai ma in ba za ka bi Allah ba ba a wallahi ba daidai ba ne ko kaɗan, ko kaɗan. Duk yadda za ka girmama wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sunnan bata kai wajabcin biyayya wa babanka ba. So da ita ba sunna ba ne, wajibi ne, farilla ne. Kar ka yi wasa da irin wannan. Kuma kowane mutum da ka gan shi a duniyan nan ka bi da shi a hankali, don kaga wani abu na addini wai shi bai fara ba kai ka fara, kar ka daina shi akan wannan. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kai rana ɗaya ne ka fara. Allah ya kyauta. Tambaya ta ƙarshe, wani gwauro ya ce dan Allah, ya ce shi kullum yana yawan fitar da maniyi ba gaira ba dalili. Ce dan Allah a gaya masa ya zai yi. Ya ce shin wannan maniyi, ya ce shi koyaushe ne fa, da safe da rana da yamma. Ya ce in yana azumi azumin ya kare, in yana sallah ya zai yi? Ya ce shi in ya tashi da safe sai ya yi wanka, da rana ma zai yi wanka, da dare ma zai yi wanka kafin ya kwanta. Idan da gaske ne maniyin ne, ya kamata kowa ya nemi ilimi. Wani zai iya fitar da maziyi ya ɗauka maniyi. Ya kamata ka gane, a gaya maka menene bambancin maziyi da maniyi. Maniyi ba haka kawai ke fita da arha kawai saboda kai gwauro. A To haka maziyi shine yake da saurin fita, amma idan da gaske maniyin ne, to maniyi baya fita ya zama yana da hukuncin wanka sai idan sha'awa ce ta kawo shi. Idan na banza ne haka kawai yake fita, to wannan ba wanka za a yi ba, ya tafi a banza shi ma. An fahimta? Kuma duk wanda ya fitsari sai ga maniyi ya fita haka kawai ba sha'awa, wannan ba maniyi sunansa, mun karanta sunansa wadiyi. Duk da cewa yana kama da maniyi, amma ba maniyi ba ne, mataccen maniyi ne. Ba ka bai da hukuncin komai, tsarki kawai mutum zai yi. Amma wanda sha'awa ce ta sa mani ya fita, to wannan za a iya cewa shi wannan sai ya yi wanka, amma dai zai yi wahala a ce da gaske haka ne. Amma inda gaske ne ya kai ta wanka kawai, ba shi kenan ba. Amma na haɗa ka da Allah, ka yi aure ko da matar bashi za a baka. Wallahi a baka mace bashi, daga baya ka biya. Kuma wallahi da gaske akwai wanda yanzu ko ba bashi ko ba kuɗin ma, wata ita ma haka take tana ta ɗiga. To haka kana zuwa wallahi kace gani, za ta ce tafaddal, shi ke ne ku je ku haɗu a je a yi ta yi. Daga baya ka samu yadda za ku yi ku sasanta da iyayen. Ko ba gaskiya ba? To Allah ya kyauta. Ka san ina yawan gaya muku cewa duk wanda ya ce bai samu daman yin aure ba ne yasa bai yi aure ba, a wannan zance yake yi. Wallahi in dai matashi ne ƙato yana da ƙarfi a jikinsa, a kai dai bai aure ba dai. Yawwa. A zauna yana ta tuntuɓe a haka kawai. To nan za mu dakata.